Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dan uwa, Allah ya saka maka da alkhairi, kuma duk abin da ka faɗa haka ne, sai dai son zuciya kawai ya sa mutum ya kalli maganar ka ba akan daidai ba, amma duk wanda yake awo da ƙwaƙwalwar shi ba kuma mai son zuciya ba, wanda yake a sha'awar zalunci, maganar ka haka ne. To amma ina baka shawara a ka laftafa wa zuciyarka ruwan sanyi. Wannan raɗaɗin da zafin da kake ji mun ji shi so dubun naka, kullum a cikin jin shi muke. Wanda in ka dakata irin wannan akan al'amarin Najeriya, in baka yi wasa ba, iyalanka ba su sa maka ciwo ba, wallahi mutanen baƙin cikin Najeriya sai sa maka ciwo. Na ɗaya dai ka sani ɗan uwa, wannan yaƙin da suke ƙirƙira ba da yawun talakawan Najeriya za su ƙirƙire su ba, mu ma azaba muke sha a hannunsu. Da shugabanninmu na Najeriya da shugabannin Faransa da na ƙasashen Turai duk abu ɗaya ne. Ka sani duk abu ɗaya ne, yaransu ne daman su suka kawo su kuma su suke wa aiki. Don haka ba za su bar abin da suke yi ba, ba kishin 'yan ƙasanmu Najeriya suke yi ba ballantana ku. Kana magana akan cewa da mu da ku daidai ne, mu talakawan ne muka san wannan, muna gaya maka a gurin shugabanninmu mu ma ba ta mu suke ba bare ku, mu ma ba tausayin mu suke ba ballantana ku, mu ma ba kishin mu suke ba ballantana wata ƙasa. Don haka sojan da ake torawa ake tawa Bello Turji yake kashewa, 'yan Boko Haram suke kashewa a banza, menene dan sun tura shi soja dan uwan shi ya kashe shi a wata ƙasa? Ba kishin sojojin suke ba. Ba za ba ko za a kashe shugaban sojoji bai sai fito ya faɗi alƙalman sojojin da aka kashe daga farkon Boko Haram zuwa yanzu ba, saboda wallahi aka kashe balli ne zai tashi. Kawai inda ka san ƙwari haka ake kashe mana yaran sojoji tsakanin Boko Haram da bandits, kuma ana sane Faransa da American da ka sani ita ƙirƙiro ta'addancin, kuma ake ɗiba sojoji ake kaiwa suna kashewa. To wanda ba kishi yake ba ɗan ta'adda yake kashe mai soja, ina ga kai shi wata ƙasar? Ai ba ruwansu, su san wannan kishin ba, duk wannan kiran da kake ba ruwansu, su interest ɗin Turawa ne kawai a gabansu. Sauƙi guda ɗaya da na ji shine ya kwashe mana arzikin ƙasa gaba ɗaya ya kai shi Legas, yana ƙoƙarin tara Legas. To idan ya je ɗebo masifar, Allah isa ta tsaya a kan shi da shi da su, ta tsaya a nan gurin. Allah isa ta tsaya a nan. Daman mu da Nijar ne, in Allah ya yarda ba za a dinga tsallake Katsina da Sokoto ana zuwa ana kashe mai la ilaha illallah da mai la ilaha illallah, Bahaushe da Bahaushe ba. Shi kwa can in Allah ya yarda da ya ɗebo masifar su kuma 'yan Legas ɗin suka ƙyale shi, to za ta ƙare a kansu ne, za ta ƙare a tsakanin kashe da shi da su kan mata sakar da shi da su za su gabza ne. Don haka a tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Tsuntsun da ya ja ruwa ruwa kan doka. Babu abin da za su fasa, babu wani kira da za ka yi da za su fasa. Su ɗin karnukan Yahudawa ne, ba su ma kai matsayin yaransu ba, karnukansu ne wanda suke abubuwan farautarsu, su sa su a gaba su je su yi musu farauta, bai wuce haka ba, su kwashe arziki su ba su. Daman can Turawa suna da shirin invading ɗin Afirka gaba ɗaya, to daman kuma Najeriya ita ce a hannunsu, shi yasa da ƙarfin su ya ƙare gurin riƙe Najeriya. Amma ɗan uwa ne maka albishir guda ɗaya, wallahi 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 ka ji su uku na rantse maka, na san watakila ka sani ko ka fi ni sani, idan Najeriya ta kuskura ta ja yaƙin nan, wallahi tallahi ita za ta sha haushi. Za su kwashi kashinsu a hannu da Najeriya da ƙasashen yamman, saboda za su ce in suka ce za su yi faɗa da Najeriya, za su yi faɗa da Nijar da Mali da Burkina Faso, ba da wani za su yi ba, za su yi faɗa da China da Rasha da Iran ne. To sun ga kara ga inda suka sun zuba a Europe, sun ga suna shan kashinsu a hannu. Yanzu ma sun buga a Gabas ta Tsakiya da kansu suka je suna roƙon Iran da ƙyar ta yi ceasing fire ta haƙura. Da ya Hamas ma sun gagare su. Hamas ɗin nan dukkan ƙasashen duniya na sai da suka haɗu a Gaza, duk duniya da ka sani, duk wani soja da yake tare da ƙasashen yamma sai da suka kai wa Gaza shi, amma kana gani da kansu suka ce a ceasing fire saboda wahala. Haka aka yi a Lebanon, da aka kwantar da hankalinka, yadda aka kore su a Gaza suka nemi ceasefire, yadda aka kore su a Lebanon suka nemi ceasefire, yadda suka je Iran aka koro su suna neman ceasefire, yadda suke cin ubansu a Ukraine a can ma, wallahi a nan ɗin ma ka su ci ubansu, ka kwantar da hankalinka. A nan ɗin ma ƙarke garin tsokano wannan yaƙin shine hanyar mu ma da za mu rabu da su. Shine hanyar da Allah zai raba mu da su. Da haka su je su jangwalo, mu nemi su fatan su jangwalo su mutu, mulkin su ne zai kare. Amma wallahi ina tabbatar maka ba abin da zai samu Burkina Faso da Mali da Niger, sun shirya tsaf.
Ba komai ne za su nuna muku ba, amma wallahi sun shirya. Yanzu baka ga mamaki ba, kan Burkina Faso ta sauke jirgin Najeriya? Akwai abin kunyar da yafi wannan? Duk duniya ɗora ake ana mamaki. Ita Najeriya in ta isa ta sauke mana, ko jirgin leda ba ta iya saukewa ba Najeriya, balantana jirgin sojoji na wata ƙasa. Ko jirgin leda ba ta sauke ba wallahi. Ba ta da tsaron komai na sararin samaniya, ba ta da shi. Yanzu makaman da ke Najeriya da ita kanta uwarta Faransan, duka makamai ne all bashan. Wallahi duk makamai ne all bashan. Ka kwantar da hankalinka. Ana da maganin sa, ana da maganin kaɗe sa, ana da air defense system da komai. Sai sun je sun tsokalo, masifar za ta ƙare a kansu. Muna nan da kai. Abin tausayi guda ɗaya wallahi shine sojojinmu na Najeriya, ni su kaɗai nake tausayi. Za a je a haɗa su faɗa da wanda sun America ma su tafi ƙarfin su. In ta ƙasa ne kuma da Wagner za su gwada, da Wagner za su buga. Ka kwantar da hankalinka. Za su kama abin da za su yi a Venezuela ne ai. Me yasa suka kasa? Ai sun san ba da Venezuela guda nawa take. Nawa ne sojojin Venezuela? Wani ƙarfin soja ne da ita a duniya? Yi, amma me yasa suka kasa? Saboda sun san za su je su gabza da China da Rasha da Iran ne. To haka nan ma Niger din sun zo za su buga da China da Rasha da Iran ne. Sun shirya tsaf. Niger din ba lalle ne su nuna muku ba saboda security. Wallahi sun san da wannan yaƙin, sun san za a zo invading din Afirka, kuma sun shirya, an jibge kaya makil. Kwantar da hankalinka. Da haka duk lokacin da Najeriya, Faransa da Amerika suka ziga su suka su tsokano yaƙi, wallahi akan su zai ƙare. Kaf ma ka wani damu zuciyarka. Shine hanyar da Allah zai raba mu da su muwa in sun je sun tsokano. Allah zai raba mu da su. A je a ruguze gidan shugaban ƙasa. Kuma inda na san tsarin da Iran da Rasha take da shi, wallahi za su iya bakin gwargwadon su ba su bari a kai talaka hari ba. Za dai ya ƙare a kansu ne, illa iyaka sojojinmu wallahi su ne abin tausayi. Ba abin da nake tausayi irin sojojinmu, saboda har yanzu akwai masu kishin ƙasa a cikinsu, especially matasan sojoji wanda suke masu ƙananan mukamai. Da haka da an fara haka zaka zo kaga ana ruwan wuta, ana rugurguzan barikin sojojin Najeriya. Makaman da suke takama da shi duk bambame su za a ka kwantar da hankalinka. Bilar gaba ɗaya bambame ta za su yi. Ai muna ji muna gani, su je su tsokano ɗin. Ai gashi nan sun gani a Venezuela. Sai rara gefe America su kutun Venezuela ta fi ƙarfin ta gashi nan. Allah Allah muke a fara bugawa. Allah Ubangiji, Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba su ikon su je su kai hari cikin Venezuela. Faɗa ya barke tsakanin America da Venezuela. Har addu'a nake yi, in Allah ya da sai an fara, don mu samu akuwa mu rage tension. To haka nan ma in suka zo suka tsokano Niger ko Mali ko Burkina Faso, za ku faɗi wannan magana ku ci ma basu mu ta gaya muku, wallahi akan su zai ƙare. Makaman gashi nan duka makaman da ke Najeriya na waye? Makamai ne fa tsakanin America, Faransa, Ingila, wane ne da wane ne. Gashi nan yadda ake barar da su a Ukraine, gashi nan ana barar da su a Gaza, gashi nan ana barar da su a Lebanon, gashi nan an barar da su a Iran. To me saura kuma? Me abin tsoro? Eh, amma wa kaga an barar da makamin shi tsakanin waɗannan ƙasashen guda uku? Wanda ya ɗebo ruwa shi zai jefa. Mu dai talakawan ƙasa, Allah ka kawo mana ta kowace hanya, Allah ka mana sanar da zamu rabu da waɗannan munan tsinanin shugabannin. Allah ka kawo mana sanadin rabuwa da su. In juyin mulki ne, alkhairi, Allah ya kawo mana. Idan kuma ba juyin mulki bane, ta kowace hanya Allah ya fi mu sanin daidai, to Allah ya raba mu da su. Shikenan. ECOWAS kuma faɗi ka ƙara faɗa, ƙasashen yamma, ba ma Faransa ba, Faransa, Germany, America, Ingila, EU, duka ƙasashen Tura ECOWAS ta su ce. Duk wanda yake tunanin ECOWAS ta 'yan Afirka ce, tashar ka bacci, kayan su ce. Taron da zaka gani rabi farar fata rabi baka, eh, amma waye taba ganin ana taro a AU ya ga mutum baki ƙwaya ɗaya? Eh, ƙwaya ɗaya baki an taba gani? Rainin hankali kawai. Wanda ya ɗebo ruwan dafa kanshi shi zai ƙare. In Allah da duk masifar da suka ɗebo a kansu za ta ƙare. In Allah ya a kansu za ta ƙare. Ka kwantar da hankalinka, bawan Allah. Ka kwantar da hankalinka, wallahi ba abin da zai samu Nijar da Burkina Faso. Karke su za su taimaki Afirkan ma. Karke idan aka taso da wannan wujujin, muna nan da kai, su za su taimaki al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ke Afirka. Amma mu talakawa ba ma tare da su, da mun sani. In ka cire shashashen cikinmu da wanda kuma suke cin tare da gwamnatin, Allah ya kyauta.